Ina aka kwana ne batun sha'anin Murjanatu Ibrahim 'yar TikTok? Jawabai dai suna ta fita game da Murjanatu Ibrahim, game da halin da take ciki, duk da kasantuwan abubuwa da yawa sun ɓoye wa mutane tun bayan lokacin da aka yi hukunci na kai ta gidan neman magani domin zargin cewa tana da rashin lafiyan ƙwaƙwalwa. Zuwa da yanzu mutane na ta tsokaci game da wannan baiwa Allah, wasu suna ci gaba da jawabin cewa bai kamata a riƙa fitowa da jawabinta ba bayan mutane sun riga sun manta kuma an ɗauki wani sabon faifan ba faifanta ba, domin mutane sun huta da fitinar ta, bai kamata a riƙa taro da zancen nata ba. Haka dai kawai kwatsam bayan jin ta shiru dai aka samu wasu mutane suka fara tsokaci domin dawo da hannun agogo baya da fuskan bayyana lamarin nata da sha'anin nata zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Daga ciki akwai wani malami wanda yake shugaban majalisar jihar Kano, a Shimal Ibrahim Khalil, a inda ya kira zuwa gwamnatin Kano kan cewa ta jawo Murja a jiki ta bata wato ainihin mukami a gwamnati. Sai batun raɗin da ake ta Murjanatu Ibrahim shine batun tafiyan ta ƙasan waje. Da dama masu harka irin tata sun ta bata shawarar kan cewa tana iya barin ƙasar da kuma irin ƙasan Amerika da ire-iren su, nan ne za ta iya duk abin da take buƙata, ba wanda zai takura mata. Kuma daga can ɗin za ta iya turo saƙonni zuwa shafinta, ba wanda yake da daman ya tura mata in Hizba su kama ta. Wannan shine raɗin da ake ta yi. Amma so dai mu ji jawabi daga bakin wannan bawan Allah da aka yi hira da shi a DW Hausa domin ku je.
Jihar Kano.
Me dalilin ku ne na kare ita Murja Kunya?
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutane su fahimta. Aikin lauyanci professional aiki ne. Ban san yadda zan sa shi a Hausa ba, kamar aikin likitanci ne. Ta yadda za ka ga na ƙwararru. Likita zai iya treating kowane irin mara lafiya da kowane irin ciwo kafin ƙorafi. To haka aikin lauyanci yake. Akwai ƙa'ida da muke kiranta da Cabrak rule. Ƙa'ida ce da ta yi maka magana akan ansan aiki na waɗanda suka tinkaro ka. Na farko muna kallon, in mun kalli yanzu dalilan da yasa muka shiga, dan ba dalili ɗaya ba ne kawai. In mun fara magana akan me yasa muka shiga, akan dalili na farko shine, na farko muna kallon ta a matsayin ta na 'yar adam, na biyu a matsayin ta na 'yar arewa ce musulma. So ko menene ake tuhumanta da shi, muna kallon akwai buƙatuwa da ta samu solidarity na lauya wanda a ƙarshe zai iya zama mata uba da zai iya taimakawa gurin gyara kurakuran da ake kallon take yi ko ake zargin ta da yi. So idan ya zamana cewa gaba ɗaya duniya da al'umma gaba ɗaya kowa ya juya mata baya, mu da muke cikin case mu muka san ƙalubalolin da muke fuskanta da irin kuma mutanen da suka miƙo hannaye. Wa'innan hannayen wasu za ka yi mamakin irin dattin hannayen aka miƙo su na neman tallafawa. Kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba da cikakken dama na wakilci ma kowane irin ɗan adam da kowane irin tuhuma ake masa, lauya zai iya tsaya masa. Amma yana da bambanci da lauyan da ya tsaya ma mutum a lokacin da yake kallon abin da mutumin nan yake yi daidai ne, a lokaci guda kuma yana kallon ƙa'idoji da aka ɗauka na hukunta wannan mutumin kuskure ne. Da bambanci kuma da lauyan da yake ganin cewa a client ɗina abubuwan da ake tuhumansa da shi yayi kuskure a kansu, amma kuma hanyar da aka bi wurin hukunta shi, shi ma wannan kuskure ne.
Kamar ku me wanne fegi kuke cikin mutanen wannan rukuni?
Wannan rukuni na biyu muke. Muna kallon mun yarda cewa saboda wannan shine ita kanta maganan client ɗinmu bata taɓa cewa gwargwadon albarkacin shigowar mu cikin case na tattaunawar mu da ita, ta gaya mana cewa wa'innan videos ɗin da ake ta yaɗa su duka videos ne da ta yi su a baya, wanda kuma su kansu tana da na sanin yin su da kuma neman tuba ga Allah azza wa jalla da kuma ƙuduri da niyya na ba za ta maimaita wannan ba, za ta zama wanda al'umma za ta yi alfahari da ita a gobe da jibi har zuwa ranar da Allah zai sa shi ne ƙarshen numfashinta. Wa'inda ba su sani ba za su yi ta suratan da za su yi da sauransu. Amma mu da muka yi magana da ita, muke ganawa da ita akai-akai yanzu, mu muka san cewa wane yanayi client ɗinmu take ciki kuma wane yunƙuri yanzu ta yi tsakaninta da Allah.
Domin shi tuba ana yi ma Allah ne. Allah ai mutum idan zai tuba zai tuba ne tsakaninsa da Allah, ba mutane zai tuban mawa ba. So idan ya kuma tuba tsakani da Allah, kana nema ne tsakaninka da Allah, ba tsakaninka dan ka burge mutane ba. Ba za ka nemi yardan mutane ba ne, a'a, neman yardan Allah za ka yi. So mu muna kallon shigowar mu cikin kes ɗin zai zama wata alaƙa ce da zai zama yanzu ita kanta Murja za ta fahimci cewa al'umma ba su yada ta ba gaba ɗaya, da zai haifar da yanzu waɗanda suke da munanan hannaye su zo su miƙo mata hannu su kama ta su tafi da ita inda ba a yi tunani ba. In kuma sun tafi da ita inda ba a yi tunanin nan ba, ba a da control akan abin da za ta iya yi daga can. Cewa ba zai shigo mana arewacin Najeriya ba ko Najeriya ko ba zai shigo jihar Kano ba. Za ta iya fita harkan social media, za ta iya fita wajen Najeriya, za ta iya fita wajen jihar Kano, za ta iya yi kuma zai zo inda ɗin ba a so ɗin ya zo. So gwara ya zama tana cikin mu, muna ganin abu da take yi, za mu iya control ɗinta tsakankanin mu. Mu yi mu'amala da ita a matsayinta na 'yar uwa, a matsayinta na 'ya, a matsayinta na uwa, mu ja ta a jiki, mu nuna mata kurakuranta har ta gane cewa wa'innan abubuwan 100% ya kamata ta juya su ne ta yanda al'umma za su amfana da ita kuma su yi alfahari da ita. Kuma a shirye take akan wannan yanzu, wanda kuma tana ci gaba da istighfari tsakaninta da mahaliccinta. So role ɗin da mu muka shigo mu playing a ciki shine mu daƙile ajiye jingina doka da muke zargin cewa Murja a shari'an da aka fara mata a kotun ƙasa, an jingine doka ne ake mata hukunci da wani abu daban ko kuma ake ƙoƙarin a ma wani abu daban. Dalilin da yasa har muka yi ƙorafi zuwa babban kotun jiha kenan, muka ce abubuwan da muke kallo akwai ɗaukan ɓangaranci, akwai rashin hurumi, akwai ajiye ƙa'idoji na doka wurin hukunta Murja.
Wasu za su ce hukumar Hizba wadda gwamnati ta kafa kuma take aiki da wato dokoki ko kuma wato kundi na musulunci wanda ta Murja ta yadda da shi, da wannan ta abin nan, ina kuskure a cikin wannan al'amari?
Babu mulazama tsakanin hukumar Hizba da musulunci. Hukumar Hizba hukuma ce da take ƙoƙarin kawo sanitization, tsarkake da gyara ɗabi'u da tarbiyya akan ƙa'ida na musulunci. Amma ai 'yan adam ne suke jagorantar hukumar Hizba. Haka ne? Idan 'yan adam ne kuma ɗan adam shi ai zai iya yin kuskure, zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Muna ƙarfafa su akan abubuwan da suke yi 100%, amma a wannan gaɓar a yanda aka ɗauko mu'amala da Murja, muna son mu ce akwai kurakurai da muka hanga a ciki, wanda kuma wannan kurakurai ɗin su ne ƙorafe-ƙorafen da muka yi a ita babban kotu ta jiha kenan, wanda muke cewa wannan kurakurai ɗin ya kamata a dawo ne a yi su akan daidai. Dan addini ma haka ya karantar da mu cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Domin ina da matsala da kai ko ina da personal issue da kai ko kuma ina da ƙiyayya da kai, bai kamata in ƙi maka adalci ba lokacin da nake so in maka hukunci. Ko menene ake tuhumar Murja da shi, ba mu ce kar a yi mashi Murja shari'a ba, amma abu ƙa'idoji da doka ta tanada, yanda doka ta tanada na ƙasa, yanda doka na jihar Kano ta tanada, yanda doka na hukumar Hizba ya tanada, a bi su wurin yin ma Murja shari'a har a samar da adalcin da kowa zai iya yin amanna da shi.
Mutane suna mamakin kamar babu kishin addini ma da kuma yanki da ma kuma al'ada a cikin wannan. Me za ku ce kan wannan zargi?
Kishin al'adan ne ya kawo da addinin ya kawo hakan. Domin misali akwai misalai na wasu cases da aka yi a nan jihar Kano wanda muke kallon wasu ne aka zarge su da ɓatanci, wanda har kotu ta hukunta ɗaya daga ciki, manzo mai tsira da aminci, wanda aka yi a kotun Hausawa. Wannan shari'an ta je Court of Appeal. Za ka yi mamaki, daga kudancin Najeriya ne aka samu gaggan lauyoyi suka zo. Da suka zo su ba su ma ce abin da wannan wanda aka tuhuma har a kotu ta hukunta kuskure ba ne, abin da ya yi ba daidai ba ne ba. Su cewa suka yi wannan abin da ya yi daidai ne kuma kuskure ne abin da aka yi masa. Bambancin su da mu kenan. Mu kuma muka ce a'a, ba za mu bari yanzu har wani daga waje ya zo ba. Za mu tsaya ne a cikin gida mu magance wannan al'amarin. Ba za mu bar ƙofa har wani ya shigo, ballantana har ya zo ya buɗe ƙofa da wasu za su ga cewa to ai ko mun yi akwai lauyoyi daga waje ko daga wajen Najeriya ma da za su zo su ba mu gudunmawa ba. Abin da muka ce shine a bar matsalan nan 'yan cikin gida su warware ta, su kalla yanda za a warware wannan matsalan. Idan ya zama da cewa yanzu mu Da dukkanin ire-iren mu suka ce a'a, duk gaba ɗaya mu mai baya. Ya zama duk abin da ya kamata ko kuma duk abin da ake so a yi mata, ko gobe ko jibi, duk iya tuhuman da ake murja za ta fita ai. Ko ta fita a ƙashin kan kanta, ko kuma daga wajen wasu zo su fitar da ita. In ta fita, to babu sauran kuma wanda za ta kalla ai. Za ta yi kuma za a yi amfani da ita, wa'innan da suka fitar da ita ɗin za su yi amfani da ita gurin haifar da miyagun abubuwan da mu ba ma so ɗin.
Dama ana ta magana nan da 'yan kwanaki za a koma kotu. Kamar ita Murja ɗin nan ne ana cewa ta tafi, an ma kai ta Turai da sauransu da sauransu. Ku kuna ganawa da ita Murja yanzu haka tana ina ne?
Maganan gaskiya, wannan daga cikin rumors da ake ta yaɗawa kenan. Mutane sun ta tambayar mu, an ce ta fita, ba ta ƙasan, tana ƙasa kaza ko tana ƙasa kaza, wanda yake duk ba gaskiya ba ne. Wannan magana da nake yi, hukumomin da suka san magana nake sun sani. Ko ranar Juma'an nan mun je mun ganta, wannan Juma'an da ta wuce mun je mun ganta, mun gana da ita, mun yi magana da ita. Ka gane ai. Tana nan ƙarƙashin kulawan asibitin kamar yadda muka yi magana a baya. So tana nan a cikin jihar Kano, ba inda ta je. Kuma mu ma mun magana da ita, ko da an warware wannan abun ba inda zaki je, za mu kalli hanyoyi na rehabilitation da zaki dawo cikin al'umma ki amfanar da al'umma.
A shari'a da ake sa ran za a yi a ranar Laraba, ku me kuke sa ran ta kasance misali, me kuke fata?
Eh, ka san issue da ke gaban kotu ba zai yi in yi commenting 100% akan wannan ba, amma dai za a shiga kotu ranar Laraba mai zuwa in Allah ya hukunta, wanda kuma mu akwai yunƙurori da muka ɗauko masu yawa, wanda kuma har ta kai ga ma mun fara zama da ita hukumar Hisba ɗin, kallon ya za a iya zama wannan matsalan an warware ta cikin ruwan sanyi ba tare da ta fita ba, ko kuma ba tare da dole sai kotu ta yi hukunci ba. Akai mun fara zama da ita hukumar Hisba akan wannan, kuma muna fatan kila kafin nan da ranar Laraba ɗin za a iya samun matsaya mai kyau da zai zama kowane ɓangare ya amsa, ya yi kuma amanna da shi, ta yanda abin da mu muke nema mafi girma shine ya zama mun iya samar da yanayin da za a iya rehabilitating, za a iya reforming ɗin Murja da al'umma za su yi alfahari da ita a gobe da jibi da gata. Domin a lokaci guda ita ma ‘ya ce, a lokaci guda uwa ce, a lokaci guda kuma ‘yar dangi ce, a lokaci guda kuma ‘yar Kano ce. So kenan duk ta yanda ka kalla, Bahaushe ya ce hannunka bai riɓewa ka yanke ka yar. So duk da yanda za a yi ɗin, mu ƙoƙarinmu shine aikin lauyanci ba kawai yana koya maka ba ne zuwa yin argument a kotu, yana koya maka hanyoyi da yawa. Akwai hanyoyi na alternative dispute resolution, wanda kuma hatta a manya-manyan cases in ka kalla, akwai manya-manyan cases na kidnapping, ana zama da su ai sulhu da su, na armed robbers ana zama ai sulhu da su, na masu yunƙurin juya ƙasa ma gaba ɗaya. In ka kalla 14 ga watan Fabrairu nan da ya fita, gwamnatin tarayya ta janye ƙara against Sowore, wanda kuma an caje shi ne da case na treason, ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An janye ƙara a kansa. Akwai Nnamdi Kanu, yana nan yana fuskantar tuhuma, wanda kuma akwai yunƙurori da dama da suka zazzo wanda aka gaya za a iya zama wannan matsalan an iya warware ta cikin ruwan sanyi. Akwai mutane da dama da an zazzarge su da manya-manyan tuhumomi, an zauna ciki a teburi an warware, kuma sun ci gaba da amfanar da al'umma. To ita ma Murja kowane irin tuhuma ake mata, wanda kuma idan ka kalli ma tuhumomin da ake ma Murja, duka tuhumomi ne da koda bata nema beli ba a ƙashin kanta, kotu za ta iya cewa na ba da ke beli. Ko da babu wani shuwaci da zai zo ya tsaya mata, kotu za ta iya cewa na ba da ke beli, ki je a hannun beli ki dawo ki ansa tuhuman da ake miki. Tuhumomi ne da dukansu suna cikin ƙananan tuhumomi da ake yin mutum. So wannan abin da muke kallo, muna son mu ce da izinin Allah wannan yanayin da ya faru zai koma ya zama alheri ga gaba ɗaya al'umma, a mutanen Najeriya, al'umman arewacin Najeriya da al'umman jihar Kano. Muna fata da tsammani mai kyau, domin Allah shari'a tana hannunsa ne, ba tana hannun ɗan adam ba ne. Da tana hannun ɗan adam ne, to sai ka ce yanzu wani abu daban. Ya zozzo malamai sun sha gaya mana cewa mutum zai iya yin aiki na kuskure, amma kafin ya zama ya numfashinsa na ƙarshe zai iya juyawa.
Ya yi wani abu mai kyau da zai zama ya mutu a mutumin kirki. Kuma akasin haka ma zai iya faruwa. So ba mu san yanzu wani tanaji Allah ya yi ba, amma dai mu mun yi imani akan cewa shiriya tana gurin Allah ne. Allah shi ke shiryarwa, kuma Murja tana neman shari'a da mu ma gaba ɗaya, domin dukkaninmu masu kuskure ne. Wanda nasa ta fito fili ne kawai ake magana a kai. So dukkanmu muna kuma neman.
Na'am. To, Barista Aliyu Usman Haji, lauya koko jagoran lauyan da suke kare Murja Kunya 'yar TikTok DCL.
Duk dai irin waɗannan jawaban da ake ta yi, wasu suna ganin shi a matsayin ƙara kambama sha'anin Murjanatu Ibrahim, a inda bai kai irin wannan matsayin da za a riƙa ganin cewa ya kamata a mai da hankali game da ita ba. Wasu kuma suna ganin cewa ya dace a mai da hankali a kanta saboda ta yi shaharar da ɗimbin al'umma suna koyi da sha'aninta, kuma tana da mabiya masu yawa da masu taimakonta. To ya dace gwamnati ta duba wannan lamari na batun maganan taimakonta da kuma jawo ta a jika. Yayin da wasu suke ganin cewa yin hakan ga gwamnati tamkar ɓata lokacin ta ne, domin ai ba ita kaɗai ba ce ya duk da kasantuwa tana ɗaya daga cikin 'ya'ya masu haƙƙi a cikin gwamnati kamar yadda sauran al'umma suke da haƙƙi. To amma me yasa aka mai da hankali a kanta tare da kasantuwar cewa akwai ɗimbin mutane da dama masu irin halayyarta amma ba musu irin wannan mu'amalar ba? To ana ganin cewa irin wannan matakan da ake kira a ɗauka batun jawo ta a jiki da kuma lallaɓa ta tamkar ganin ba ƙara ɗore mata gindi ne kan abin da take yi, saboda wasu suna ganin cewa tuntuni an yi mata duk lallaɓan duniyar nan kuma an jawo ta a jikan, amma duk ba abin da ya ƙara mata face ƙara tambarewa da daidaicewa. Ana ganin cewa ya dace gwamnati ta yi amfani da ƙarfin ikonta da dama wajen daƙile duk wani fasadi da ɓarna da take yaɗawa, domin kuwa babu wani mace da ya kamata a sassauta masa ko kuma a ja shi a jika ya ci gaba da yin ɓarna. Domin su fatan su na jan su a jika shine a ba su dama su ci gaba da sheƙi ayarsu da yaɗa baɗala a jihar Kano, kuma suna ganin cewa sun fi ƙarfin doka domin suna da iyaye a gindin murhu. Kasantuwa wannan lamari na kiraye-kiraye da ake ta yi hadda kiraye-kirayen a bata mukami a gwamnati, wayannan masu irin wannan kiraye-kirayen da dama mutane sun yi Allah wadai da su, kasantuwar cewa ita Murjanatan bata yi karatun addini ba ba ne na boko. Ta yaya masu ilimi za su riƙa irin wayannan furucin marasa ma'ana a cikin al'ummar da take da daraja kamar jihar Kano? Wannan dai lamari kamar yadda kuke iya ganin sa, tattaunawar da aka yi da shi wannan bawan Allah ya bayyana muku hakikanin ina aka nufa kuma ina aka kwana. Kasantuwar dai cewa mutane sun ji shiru kwana biyu dangane da lamarin Murjanatu, har ma mutane sun fara samun sassauci da kuma aminci da kafar sadarwa saboda ɓoye irin su Murja. Idan da suna bayyane da za su ci gaba da yin abubuwan Allah wadai da Allah tsine. Kasantuwar cewa an dakatar da ita ta fuskan neman magani da kuma ƙoƙarin ganin cewa an samar da wata mafitan ba irin wayannan mafitan da take kai ba, na yaɗa baɗala da sharrace cikin al'umma da kuma yaɗa harkar karuwanci da kuma kawalci. Kasantuwar hakan ya sa mutane suke ganin cewa a ci gaba da baranta a cikin wannan yanayi ko kuma a samar mata da wata mafita can gefe ta ci gaba da rayuwanta ba tare da ta riƙa fitowa kafan sadarwa ba. To amma menene tsammanin ku idan Murjanatu ta da kafan sadarwa? Menene tsammanin ku? Menene kuma abubuwan da kuke tsammani daga gare ta idan ta dawo? Shin za ta daina abubuwan da take yi ne ko za ta samu natsuwa tunda an kai ta gidan magani? Wannan yana daga cikin tambayoyin da mutane suke fata.